Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna a karo na farko game da tataɓarzar da ake tsakanin Dangote, wanda shine wanda ya fi kowa kuɗi a nahiyar Afirka, da ainihin kamfanin matatar man fetur NNPCL. Wanda wannan tataɓarza ba ɓoyen abu bace, wala Allah wannan ne ma ya tasiri wajen ba mu mai da hankali wajen dole sai mun yi magana akai ba, kasancewar magana akai ta zama ruwan dare ga duniya. Kusan ba wani wanda yake bibiyar social media ko waye shi face yana da masaniya game da abin da yake faruwa sama da saboda yawan saƙonni da suke fitowa da rahotanni game da hakan. Haka zalika waɗanda ke kallon talabijin da masu sauraron rediyo, duka wannan abu ba zai ɓoye a gare su ba. Wannan ne yasa ban mai da hankali dole sai mun yi magana akai ba, muna ganin magana ta zama kamar common abu. Sai dai sakamakon wasu bidiyoyi da muka ci karo da su, muka ga ya dace a ce mun tsoma baki akai domin ku saurari jawaban waɗannan malamai guda biyu, wanda ɗaya masani ne akan harkar tattalin arziki, ɗayan kuma malami ne na addini. Duka sun yi tsokaci game da wannan dambarwa. Duka mu mun riga mun san cewa Dangote shine kaɗai samar da matatar man fetur a Najeriya wacce aka ce babu irin ta gaba ɗaya a faɗin Afirka. Kuma an kashe biliyoyin kuɗi domin samar da wannan matatar man fetur. Sai dai fa ba wanda zai wani abun arziki ba tare da ya samu hasada da masu tsangwama da masu cin sabula ba. Hakan ce ta sa wasu daga cikin mahukuntan ƙasar nan ke ci masa sabula game da wannan matatar man fetur wacce ya samar. Wannan tsohon abu ne, sukar da ake yi game da matatar man fetur ɗinsa ba baƙon abu ne. Sai dai a 'yan kwanakin nan wasu daga cikin mahukunta sun fito sun yi magana game da wannan matata, inda suka alakanta matatar da cewa man da ake samarwa daga ƙasar waje ya fi abin da shi Dangote zai samar inganci, don haka ba su ba shi lasisi na ya fitar da wannan man fetur ba. Haka zalika suna tuhumar Dangoten da cewa yana ƙoƙarin ya danne dukkan 'yan kasuwa, wato a taƙaice dai yana yin handuma da babakere, komai na kasuwanci ya biya mamaye, komai ya biya danne, kamar ka ce babu wani ɗan kasuwa sai shi. Duka waɗannan suna cikin ƙalubalen da suka fuskantar zuwa ga Alhaji Aliko Dangote. Sai da Dangoten bai ƙasa a gwiwa ba, sai da ya martani game da wannan maganganu. A cikin waɗannan bidiyoyi da zamu saka muku, za mu ji alfanun da ke tattare da samar da matatar man fetur ta Dangote, shine hakan zai rage mana matsalar man fetur a cikin gida. Haka zalika zai samarwa da matasa aiki waɗanda da suna zaman banza, da sauran abubuwa waɗanda ƙasa za ta amfana da su. Masu cin saɓula waɗanda ke ƙoƙarin daƙile Dangote suna ganin cewa samar da wannan matata zai ba su matsala a cikin samun su. Hakan ce ta sa suke ƙoƙarin taɗiye shi. A taƙaice dai matsalar nan ta Najeriya da aka jima da yi mata tambari, kamar da Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum ya faɗa cewa babu wata matsala da za ta samu a Najeriya face ta zama hanyar samun kuɗi. To wannan ka'idar ita ce take aiki a cikin 'yan Najeriya akan wannan batun. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu fara da hirar da aka yi da shi wannan masani na tattalin arziki wanda ya bayani filla-filla game da abin da muka ambata. Daga baya sai mu biyo muku baya daga shahararren malamin na Kano wanda ya fice wajen caccakar wannan gwamnatin tare da faɗin aibubukanta a ƙarƙashin ƙoƙarinsa na kawo gyara a cikin abin da yake faruwa a wannan gwamnatin wanda baya wa talakawa daɗi.
Ya tabbatar da cewa gwamnati bata da kuɗin da ta iya siya. Gwamnatocin da suke aro kuɗi domin su albashi, ina suke da kuɗin da za su yi refinery da aka kashe sama da dala biliyan 100? Wato kafin Dangote ya fara maganar wannan matatan mai, akwai wata magana da ya taɓa yi ta cewa gwamnati tana ƙara interest rate, wanda kuskure ne, saboda 'yan kasuwa da dama da masu yin production irinsa sun ansa kuɗi wasu a hannun bankuna. Kuma in aka ce an ƙara interest rate ɗin nan, ba ana ƙara ne iya lokacin da ka yi signing ba, har kuɗin da ka ansa a baya za ka rinka biyan wannan ƙarin da aka yi na interest rate. Ma'ana an ƙara interest rate ne a lissafin gwamnati saboda baƙo ya shigo ya production a cikin Najeriya. While ga su na cikin ƙasar ma wanda suke production din ana musu sabotaging. Wasu wanda suke kusan a ce maƙiyan Najeriya ko wasu cabals wanda suke cin albarkaci ko kuma gajiyar wannan shigo da man fetur ɗin da ake yi a Najeriya, su ne ba sa son wannan refinery ta Dangote ta ringa aiki. Saboda idan ta yi aiki na ɗaya, su kusan abincin su ya ƙare, saboda wala Allah suna ƙara wasu kuɗaɗe wanda ya wuce na hankali, ko kuma akwai wasu almundana da suke yi wadda aka yi za a tuɓe musu kaya a titi tsirara a gansu, wanda illar abin yana da yawa. Saboda ita refinery nan ta Dangote kusan za ta iya gyara tattalin arzikin Najeriya a irin halin da muke ciki a yanzu. Mun fi shekara 50 muna fama da matsalar man fetur a Najeriya. Kullum ana layuka a gidan mai, ya zama har yau ba mu waye wadda za a ce an wuce wannan layin ba. Refinery nan ta Dangote a gida aka yi ta, ta 'yan Najeriya ce, har gwamnati tana da shiya kaso 20 a ciki, wadda Dangoten shi ma yana magana yanzu shiyar ba ta fi kaso 7 ba.
Wanda shi kansa wannan abin takaici ne, gwamnati ta aro kuɗi sama da dala biliyan 1 ta Amerika, ta yi staking, ta nemi 20% a refinery Dangote, wanda yanzu ana magana ba ta fi kaso 7 ba. Sannan ita kanta wannan refinery ta Dangote, in dai ta wannan aikin, za ta sa a samu dala mai yawa, saboda ƙasashen duniya da dama wanda suke jikin Najeriya, wanda suka yadda za su sai mai a gurin Dangote, dole za su ba shi dala ne su anshi man fetur. In ma naira za su canja, to kaga dai kuɗin su za su ba da dai su canji wannan naira nan su zo su ba Dangote. Kaga kenan dala za ta rinka shigowa Najeriya da yawa. Ƴan ƙasa da dama za su samu aikin yi saboda wannan ita refinery, tunda mutum ita refinery ba ta yi kanta aiki ba, dole sai da mutane. Sannan akwai raw material da dama wanda ita wannan albarkacin man fetur ake samu sanadiyar su, kamar irin leda da abubuwan da ake yi don yin ruwan roba da sauransu. Wannan refinery tana iya ta samar da su. Babu wani attajiri ko wani kamfani ko wata jiha a Najeriya take da yawan ma'aikatan da Dangote suke da shi. So barin Dangote ya fushi a harkar production ba ƙaramin matsala bace ba. Tunda na je yana maganar akwai abokinsa da yawa magana akan ka zo ka zuba hannun jari a Najeriya, wanda yake ce masa a'a, akwai matsala in ya zuba hannun jari a Najeriya, yanzu yana masa dariya. To idan har gwamnati tana ƙara interest rate da gangan saboda lissafin ta cewa baƙo ya shigo ya sa hannun jari, ga shugaban masu zuba hannun jari na Afirka wanda ya fi kowa ƙarfi a wannan ɓangaren yana kuka da cewa ana mai sabotaging, yana kuka da gwamnati ma ta sai kamfanin shi ta bashi kuɗin sai fita. An bashi lasisi ne zo ya kamfanin karafa, yana magana shi ba zai ba, a ba wani ya zo yi. To ga min wani attajiri ne zai shigo ya saka hannun jari a Najeriya? In ka ƙara interest rate, muna ganin cewa su kuma masu yin kasuwanci da kamfanuka na cikin gida an illata su saboda ba su samu damar da su aro kuɗi a banki su zo su production ba. To wanda kake tunanin na wajen ya zo, shi ma an haska masa cewa Najeriya ba inda ya kamata ya zo investing ba ne ba. Wanda mu shine kaɗai yar damar da muke ganin ta rage mana, shine a future tamu. Duk matsin da muke ciki muna jin wani abu ne wanda wata rana za a iya overcoming in dai har an ba da muhimmanci ta ɓangaren production. To babban layin, babban hanjin production ɗin Najeriya ma yana nema ya gurgunce. Man nashi ba shi da kyau da aka faɗa, ya ce a je a ɗauko man fetur a sampling, a ɗauko a filling station, gidajen mai, a kawo a gwada da nashi a ga wanda ya fi kyau. Kuma ana faɗan man fetur ɗin Dangote bai da kyau. Ba a wata 3 a Najeriya sai an ce an shigo da gurɓataccen man fetur, ai ta wahalar man fetur. To kaga kenan in har na Dangote bai da kyau, na waje ma bai da kyau, a ban mu yi amfani da na cikin gida. In baka ɗabbaka production ɗin cikin gida ba, to ta yaya za ka improving economy ka? Ta yaya 'yan ƙasa su samu aiki? Ta yaya gwamnati za su samu haraji? Shi ya ku ɗauka saka, ta ina za ku samu riba kuma? Wannan wani lissafi ne na wasu ɓarayi ko guggun miyagu daga cikin gwamnati ko kuma wanda suke harkar man a ƙasa, wanda ba sa buƙatar ci gaban wannan refinery ta Dangote, saboda idan ta ci gaba su an katse musu hanyar samun kuɗin su. To wala Allah da gaske yake, amma dai kamar fushi ne, kuma ya kamata wanda suka isa da shi da gwamnati su shigo a samu masala, saboda barin attajiri irin Dangote ya fushi gaskiya ba ƙaramin kuskure ba ne ba, saboda ba ka da wani mutum da zai iya saka kuɗinsa a ƙasa sama da Dangote. Kuma akwai abubuwan da yake da dama wanda inda a ce ba a yin su a Najeriya, shigo da su ake, ba za a iya siyan su ba. Dan wala Allah da a ce har yanzu siminti babu shi a Najeriya, shigo da shi za mu yi daga wata ƙasar, 15,000 ba ta sai ma simintin da muke siya 7,000. So kuskure ne a bar irin Dangote ya fushi a wannan harkar, kuma bita da ƙulla ake yi saboda kar dala ta yi sauƙi, kan raw material su rinka samuwa, kan 'yan ƙasa su samu aikin yi, kan man fetur ya sauƙi a ƙasa, tunda da naira za a siye shi kuma da naira za a siye da shi. In ka kalli su NNPCL da su manya-manyan shugabannin gurin, su ne suke faɗa wai refinery Dangote ba ta da license. In ka kalla, ba ta da license take fitar da mai take saida a ƙasashen Larabawa, ba ta da license take fitar da mai take kaiwa Europe ta saida, ba ta da license take siyo mai a saida mata. Menene license? An buɗe refinery nan tun kafin shugaban Muhammadu Buhari ya bar mulki. Kenan gwamnati ƙarya ce, kuma dai ku ne a gurin, ba canja ku akai ba. Okay, ba license haku kai commissioning ɗinsa for commercial purpose. Ku ne dai, ba wasu aka canja ba. Har yau su Mele Kolo Kyari ne. Kuma land ɗin da Dangote ya siya ya refinery nan fa wai da dala aka siya, abin takaici, dala miliyan 100. Me yasa ba za a yi cinikin da naira ba? Ka gane wasu mutane ne kawai wanda suke yin handama da babakere, wanda ba sa so naira ta daraja, saboda suna da daloli sun jibge sun ɓoye, wanda cinikin land ɗin ma kaji da dala aka yi. To su ne suke ta sabotaging, suke ta kawo bita da kulle, ba sa so refinery Dangote ta yi aiki, wanda idan ta yi aiki za a kwaye wa gwamnati baya sosai, za a daina almundahana da dama, kuɗaɗe da ake murginewa masu yawa a ce an shiga an fitar da su an shigo da ɗanyen man fetur ko an shigo da tataccen man fetur, za a daina, saboda ɗan ƙasa yana buƙata za a saida masa, ɗan ƙasa zai iya bayan ƙasa man fetur ɗin da suke buƙata.
Ya tabbatar da cewa gwamnati bata da kuɗin da za ta iya siya. Gwamnatocin da suke aro kuɗi domin su albashi, ina suke da kuɗin da za su yi refinery da aka kashe sama da dala biliyan 100? Dala biliyan 100 aka gina ta. So kawai wannan wani faɗa ne ya faɗa, ya san su ma ba su da wannan kuɗin. To kuma mu muna ganin cewa ba ƙaramin koma baya ba ne ba a ce refinery kamar ta Dangote, instead of I appreciating, kuma suna magana wai in aka ba shi dama ya rinka sai da man fetur za a samu ƙarancin, za a samu monopoly, babu competition a kasuwar, shi kaɗai zai ci karansa ba baka. To ina biliyan 4 da suka fitar domin gyara refineries ɗin da muke da su? A sati ba a sati ɗaya ba har yau na ji shi Mele Kyari yana magana cewa refinery Port Harcourt za ta fara aiki a August ɗin nan, ba ƙarya muke ba. Har yana faɗa ba ƙarya suke ba, yana ba da tabbaci. To in har ya yarda da maganar da ya faɗa, kaga babu monopoly kenan. Tunda refinery ku za ta yi aiki, kuna da samun refinery guda huɗu, ko kun ce dukansu za su fara aiki a cikin shekarar nan, har kun fitar da kuɗi sama da dala biliyan 4, dala miliyan 4, naira biliyan 4 don gyara wannan refineries ɗin. To kaga kenan ƙarya kuke yi kenan. In gaskiya kuke yi, ku bari mana a zo a yi. In ya so ku rinka karya naku farashin, shi ma dan ya rinka karya nashi. Kaga a nan gurin ba an samu market competition din ba. Wannan ba abu ne mai kyau gaskiya, kuma ba abu ne wanda zai kawo ci gaba ƙasar Najeriya.
To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, daga nan za mu fahimci cewa waɗanda ke ta ƙoƙarin sai sun daƙile wannan matatar man fetur, kai tsaye muna iya siffanta wasunsu da cewa maƙiya Najeriya ne, wato ba sa son ci gaban wannan ƙasa tamu. Sun fa so ƙasar ta ci gaba da zama a ƙarƙashin danniya na ƙasashen waje, ta yadda za su ci gaba da samun kuɗaɗe suna zuba aljihunsu, suna gina kawunansu da 'ya'yansu, suna ɗibar kuɗaɗe maƙudai suna kaiwa ƙasashen ƙetare. Inda a ce za a samu irin su Aliko Dangote, a samu aƙalla 'yan kasuwa irinsa mutum 10, ba shakka to da ƙasar mu ta fita daga abin kunya. Haka muna masa fatan alkhairi da fatan Allah Ubangiji ya masa jagora ya kare shi daga tsangwamar masu tsangwama da sharrin masu sharri. Duk da yake waɗancan mahukunta na ma'aikatar matatar man fetur suna nisanta kansu da barranta kansu daga abin da ake zargin su na cewa suna wa Alhassan Dangote baƙin ciki ne, sai dai mutane masu hankali ne, duk abin da ka faɗa sun san irin amsar da za su baka.
Akwai maganar matata ta man Dangote. Wato na san cikin talakawa in nace maganar matatan man Dangote, wataƙila wani zai ce wai gwara haka. To da haka taka ji. Dama na sha yin karatu ina gaya mutane cewa wallahi Tinubu baya ƙaunar 'yan arewa. Tinubu bai ƙaunar 'yan arewa. Wato ƙiyayyar Tinubu da 'yan arewa har irin su Dangote ma bai bar su ba. To kai a matsayinka na talaka, in dai ƙiyayyar Tinubu da yake wa 'yan arewa bata bar Dangote ba, kai talaka ina zaka sa kanka? Ina kai isa ka yi? Wanda yana da biliyoyin dollars irin Dangote, wanda yake taimakon Lagos, don wallahi Dangote yana cikin masu taimakon Lagos. Dan ba Lagos ba ta taimaka Dangote, shi yake taimakon ta. Amma in dai aka ce irin su Dangote ba sa kai labari a hannun Tinubu, to kai talaka kurin ina jin ko ka shafa fuskar ka shafa akan karuwa kawai, kai kan ta gama kare ma. Shi yasa na shafa na ce Tinubu baya ƙauna arewa. In arewa yau za ta ƙone, Tinubu yana munna. Kuma duk wanda zai fito a cikin Hausawan mu yana ce Tinubu yaki da dan arewa, munafuki ne kuma karan farauta ne. Ni na faɗa na maimaita, domin iya abin da ke faruwa kan matatan nan kawai zai haska maka waye Tinubu. Na farko, wannan matatan man an shafa shekaru Dangote yana gina ta. An shafa shekaru. Bayan gama matatan nan da Buhari ya buɗe ta, Buhari na tafiya, Tinubu na zama shugaban ƙasa. Ranar 5 ga watan 1 2024 ɗin nan da muke ciki, ran 5 ga watan 1 2024, ko in ce ran 5 ga watan 1 2024 ɗin nan da muke ciki, Tinubu, ko in ce gwamnatin Tinubu ta tura wa matatar Dangote EFCC a ji a bincike ta. Shine zaluncin farko da aka fara wa matatar Dangote, a tura musu EFCC saboda kin yan arewa da ake. Dama mun gaya masa, ai mun gaya masa cewa wannan matatar billahi lazi da ya je ya gina ta a Kano ne ma hanyar Ɗanbatta. Niger su kwararo bututun mai su dinga bashi mai, wallahi ya fi masa sauƙi. Amma shi ma bai ji magana ba. Ka je ka narka dukiyarka a Lagos inda ba a ƙaunarka, wai inda ba sa ƙaunarka so suke su ga bayanka, ka je ka narka dukiyarka a gurin, ai ka riga ka samu matsala a rayuwarka. Kuma wallahi ko duka wallahi masu kuɗin mu na arewa, wallahi tallahi ko wallahi wannan kadai ya ishe ku ishara. Ranar 5 ga watan da aka fara tura masa EFCC a matatar ta je ta bincike a gurin, tun daga nan ka san akwai matsala. Bayan matatar nan abin da ta ci wa Dangote jimillar kuɗi ta ci masa over $20 billion, sama da dala biliyan 20 haka ya kashe a wannan wurin. Ko shi Dangote a yanzu ba shi da wannan kuɗin a ƙasa.
A cikin foreign reserve na Najeriya wanda take da shi, kuɗin da Najeriya take da shi a ajiye a ƙasashen duniya, wallahi in an cire $20 billion, wallahi saura canji, saura kaɗan. Najeriya kanta in an cire wa'innan kuɗin cikin kuɗinta sai ta girgiza. Amma bawan Allah ne ya gama gina rijiya, ya je ya gama gina matatan nan saboda tsaban Najeriya baƙin ciki da rashin ci gaba. Kuma duk rigimar da ake yi fa wacce za ta haifar da zanga-zangan nan duk fa akan maganar man nan ne ba. Sauki ya zo, 'yan Najeriya suna ganin sauƙi ya zo kurin saboda tsabar baƙin ciki da rashin mutunci. Yanzu ga abin da ke faruwa nan. Bayan wannan kuɗin da ta ci, yarjejeniya alƙawarin farko da aka fara wa Dangote shine alƙawarin farko, gwamnati za ta ba da 20% na jarin da za a kafa wannan matatar da shi. Ko nawa take buƙata jari, ba kuɗin gini ba domin ya gama gina kayansa. A jari shine shiya na abin da wannan matatar za ta tsayo a kai na kuɗin da za ta dinga gudanar da harkokinta da sauransu. Gwamnati ta yi alƙawarin za ta ba da 20% na shiya. Amma har zuwa yanzu ɗinan da nake muku magana, abin da aka bayar 7% da gangan ana sani. Aka ba da kaso 7 cikin 20 da aka yi alƙawari. Aka yi ɗungushe da gangan, Tinubu ya hana bayar. Domin in Tinubu yana so a bayar, wallahi yau za a bayar kuɗin nan. Amma ba a bayar ba. Bayan wannan sai me? Sai ranar da aka fara ba Dangote mai tun zamanin Buhari, an fara ba shi mai ranar 8 ga watan 12 2023. Ran 8 ga watan 12 aka fara bashi mai a matatarsa, da alkawarin cewa za a bashi mai, za a bashi jirgin ruwa na mai, za a bashi guda 15. In an tono za a bashi har guda 15 wanda zai dinga isassa. Har zuwa yanzu ɗin nan abin da aka bashi jirgin ruwa guda 5, guda 10 an hana shi da gangan, da gangan aka hana shi guda 5. Saboda me? Saboda ba a son ya yi aikin, ba a son ya ci gaba. Kaga ga kuɗin da gwamnati ta yi alkawari za ta zuba jari a ciki saboda matatar ta rayu. Ga man da aka yi alkawari za a bashi an hana shi. Ga EFCC da ake tura masa suna binciken matatar. Ka gaya mun ta ina ai matatar za ta yi aiki? Ba za ta taɓa yin aiki ba. Kuma wala da gangan Tinubu ne duka yake shirya wannan. Ko Tinubu ya, ko a ce da hannun Tinubu ko ba hannun Tinubu, da hannunsa da kafarsa da hularsa a ciki duka ga ta nan kalmashashiya tana cikin wannan magana. Domin shi ne shugaban ƙasa, shi duk wani ministan mai ƙarami ne, shugaban ƙasa ne babba. Yau ɗin nan Tinubu in ya sa hannu ya ce Dangote a bashi duk man da yake buƙata, wallahi za a bashi. Amma saboda su Tinubu sun haɗa kai da 'yan ƙasashen waje waɗanda ba sa son ci gaban Dangote, ba sa son ci gaban ɗan arewa, ba sa son ci gaban Najeriya, an hana Dangote kuɗi, an hana shi man da zai tace matatarsa, an hana shi man da matatarsa ke buƙata. Abu na gaba wanda zai tabbatar muku cewa Tinubu baya ƙaunar 'yan arewa, man da aka haƙo zamanin Buhari a tsakankanin Bauchi da Gombe ne ko ina ne, wannan man da aka haƙo Tinubu na hawa aka tsayar da aikin. Akwai ɗan majalisa da yake wakiltar wannan ɓangaren da aka haƙo mai, ba yadda bai ba a majalisa, ya kai goro ya kai mari, amma maganar ya rasa yadda zai motsa ta. Man da aka haƙo na arewa ya zama labari. Idan ka ce matatar Dangote, ai Dangoten shi ya jawo, to shikenan a bar maganar Dangote. Yanzu wancan rijiyar man da aka haƙo a wajen Bauchi, ita kuma ta Dangote ce? Yan man arewa ne. Amma har zuwa yanzu ɗin nan saboda tsabar kiyayya da Tinubu yake wa yan arewa, wannan rijiyar ba a maganar ta. Ba a maganar wannan, ba a maganar haƙo shi. Kuma gwamnatin tarayya ta ƙi cikakken bayani. Shi yasa muke gaya muku wannan mutumin makiyin yan arewa ne. Kiyayya yake nuna musu ta ƙarara. Wallahi wacce tun da aka kafa arewa ba a taɓa samun wanda yake kin arewa irinsa. Kuma za ka ga abin step by step. Shi yasa muke gaya yan arewa lallai ku sani mutumin nan bai ƙaunar ku, ko in ce bai ƙaunar mu, kuma mun ga alama. Saboda haka kuma lallai ya sani in Allah ya kai mu har mun je lokacin da za a yi zaɓe, wallahi sai mun kada shi tun 11 na rana. Ba zai ci zaɓe ba tun da dama mu muka zaɓe shi. Duk bala'in da zai yi ya yi ya gama sai ya faɗi zaɓe. Sannan 'yan arewa ku karkaɗe ƙuri'unku, kuma kar wani ya dinga baku tsoro. Da abin da mutum zai yi in ya isa ya daɗe bai yi ba. Amma Tinubu bai ƙaunar mu, kuma tun da ya nuna baya ƙaunar mu, kuma mu za mu nuna masa rashin ƙauna ranar zaɓe in Allah ya so ya yarda.